Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 27. Wannan yarinyar, wato Amira, har ila yau ban daina kwaɗayinta ba, don haka burina bai ƙara su cika ba. Zan sake amfani da ita wajen cusawa Umar takaici. Na san yanzu ma a cikin takaicin yake, saboda zai yi tunanin haɗa baki muka da ita. To amma saboda na tabbatar masa da wasu wasan da yake tofa tofa, lallai ala dole sai na aure ta. Take sa'an Shafa suka dafa ƙirji a hankali suka ce a tare, "Aure?" Sagir ya dube su sosai kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, my friends. A yanzu kun zama friends ɗina na hannun dama, don haka aurenta da zan yi ku ne na kan gaba don komai ya kammala da kyau." Ɓacin rai ne ya fara bayyana a fuskar su saboda takaici, ashe da sauran rina sun yi wa Sagir abin da yake so don dai su ɓamɓare shi daga Amir, hankalinsa ya dawo kansu. Amma sai ya ce aure? Katse musu tunanin ya da faɗin, "Tabbas zan aure saboda ƙara cusa masa takaici. Kai, inda dama ma so nake yi ya haɗi zuciya ya sheƙa." Ya ƙarasa magana yana dariyar mugunta sosai. Take sauran mutanen wajen suka hau taya shi dariyar. Saɓanin su Anti Shafa da fuskar su ta canza, sai yaƙe kawai suke yi. Sagir ya ce, "To kun san wani abu kuwa?" Ya faɗa yana sake duban su sosai, kallon sa aka yi ana jiran me zai ce. Kwashewa ya da wata irin dariya kamar sabon kamu ya ce, "Kafin nan zan so na san ina matan da suke bibiyar Umar." Ya yi magana yana kallon 'yan matan wajen. Kallonsa suka yi suma suna sauraron abin da zai ce. Sagir ya ce, "Dr. Umar Sale ba kowa ba ne ba, amin, ba kowan kowa ba ne, baya ga ɗan talaka, jikan talaka, tattaɓa kunnen talakawa." Ya ƙarasa magana yana sheƙa dariyarsa har shaƙewa yake. Tsananin mamaki ne ya kama dukkan mutanen wajen, hakan ya sa kowa ya shiga tunanin anya ba ƙaryar Sagir ba ce. Dr. Umar fa, ɗan kwalisa wanda da alama ake masa kallon tamkar jinin sarauta ko wani ɗan hamshakin mai kuɗi. Sagir ne ya katse musu tunaninsu da faɗin, "Ba ku yarda ba ko? Well, ni ma haka na ji farkon da aka fayyace mini waye shi. Ashe duk jiji da kan nan ƙarya ce. A taƙaice zuwan sa hospital shine rufin asirinsa. Yanzu kuwa da komai ya yanke masa za ku tabbatar da hakan. Za ku fara ganin sa yana yawo kan titi riƙe da pure water yana sayarwa, ko ku ga yana turin baro." Nan mutanen wajen suka fashe da dariya wannan karan, har sa Anti Shafa sai da dariyar suke ana tuntsirawa. Wani daga cikin su ana ce da shi Bangis ya taso shi ma ya ce, "Gaskiya ba a taɓa nishaɗantar da mu ba irin yau. Dole mu kira wannan rana special day. Gaskiya Sagir, na sara maka, kayi abu mai kyau." Nan Sagir ya washe baki yana zura hannayensa cikin aljihun wandon sa, faɗi yake yi, "A to an gaya muku ni ɗin wasa ne? Ai duk abin da ne niyya na sa a gaba sai na ƙaddamar da shi." Nan kowa ya hau tafi kafin aka umarci DJ saki kiɗa. Habawa, nan kowa ya miƙe aka ci gaba da girgiza cikin matuƙar nishaɗi. Saratu na can falo bata san wainar da ake toyawa ba saboda baƙin cikin da ya mata katutu a zuciya. Gyara falon take amma hawayen takaici ne ke zirara akan kumatunta. Ita kadai sai surutai take yi tana faɗin, "Yanzu abin da ka jefa rayuwarka kenan Sagir, dan ubanka na sadaukar da rayuwar farin ciki na saboda kai, sai ka karkare da neman mata." Tana ta faɗa hakan kamar yana gabanta, duk kiɗan nan da ake ji take kamar a tsakiyar kanta take ake yin sa. Ɗakin da ta gani a buɗe ta shiga, nan ta ga ɗakin shi ma a hargitse kamar wanda aka yi yaƙi a kai. Takaici ne ya sake kama ta, tana wurgi wurgi da pillows ɗin kan gadon ta ce, "Allah wadaran naka ya lalace, ba kai na so ka lalace ba, ɗan su Maru shine ya dace da wannan muguwar rayuwar." Ta ƙarasa magana tana janye bedsheet ɗin kan gadon, sai ka ce mahaukaciya haka ta dinga surutai ita kaɗai. Tana shirin fitowa ta kusan karo da su Sagir Manne da Anti Shafan sun sha sun bugu sai layi suke. Hakan ya sa tun daga falo suka fara cire kayansu, ya rage inner wears ne kawai a jikinsu. Yanzu ma ƙoƙarin balle bra ɗin Anti Shafan Sagir yake, ita kuma Anti Shafan na ƙoƙarin zare masa wandonsa na ciki.
A matuƙar rikici Saratu ta ja baya, ƙirjinta na bugawa da sauri, bata san lokacin da ta ce, "Kai Sagir, a gaban nawa kake lalata da karuwa?" Cikin maye da shiga yanayi na wanda ya jigu da ya bugu da sha'awa, ya ɗago rinannin idanunsa ya ɗora kanta da ƙyar da tangaɗi ya ce, "An yi a gaban naki, ke ɗin wace ce?" Ya furta hakan yana ƙarasa cire bra ɗan Anti Shafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Saratu ta furta hankalinta a mugun tashi daidai lokacin suka bangaje ta suka wuce haɗi da faɗawa kan gado. Hankalin Saratu idan ya yi dubu to ya tashi yau ga ɗanta ta tsugunna ta haifa yana shirin yin lalata a gabanta. Ji ta ya ce, "Uban me kika tsaya yi?" Ya faɗi hakan cikin tsawa. A ruɗe Saratu ta yi azamar ficewa, dab da za ta bar ƙofar ya ce, "Ki tabbatar kin ja mana ƙofa." Ya faɗi hakan haɗi da sakin wani irin nishi yana faɗa kan Anti Shafa da tunaninta ya yi sama. Jawo ƙofar ta yi a hankali, jikinta na kyarma, tana tunanin ɗanta take rufewa saboda zai yi lalata. Da ƙyar ta iya rufe su, wasu zafafan hawaye na zirara akan kumatunta. Juyowa ta ita kaɗai, faɗi take yi, "Da na san abin da zan tarar kenan ba zan taɓa takowa wannan gidan ba. Sagir, ka cuce ni, Allah ya isa." Ta yi magana cikin surutai saboda hankalinta a mugun tashe yake. Kaɗan ya rage ta afka kan wasu da ke tsakiyar falon. Tuni ta dawo tunaninta, nan ta bi su da kallo sai ka ce dabbobi. Zugar mutane da aka cashe ne, wasu kan kujera, wasu a ƙasa, ana ta matsa juna, wasu na kwakule-kwakule saboda ɗimuwa. Saratu bata san lokacin da ta zura da gudu ba, ko takalmanta bata ɗiba ba. Haka ta fice a gidan kai ka ce mahaukaciya ce sabon kamu. A can ɓangaren Dr. Umar kuwa, bayan sun gama magana da Sadiq, wucewa ya gida ya don ya sanar ma Abba zai yi aure. Abba na zaune sallama, duk da ya san babu amsa amma baya fasa yi masa sallamar. Abba da ke jinsa babu alamar magana ya gyaɗa kai alamar ya amsa. Dr. Umar ya jawo farar kujerarsa ya zauna dab da Abba. Abba ya bishi da kallon natsuwa, ya san tabbas akwai abin da Dr. Umar ɗin ke son gaya masa. Shiru Dr. Umar yarsa ta wace hanya zai gaya wa Abba batun auren. Baya so Abba ya yi fushi da shi idan ya san dalilin auren, wato auren ramuwa. Zai iya hana shi yin auren ma, don haka ya danne ɓacin ransa sosai kamar abin arziki. Ya sunkuyar da kansa yana ɗan sosawa. Murmushi Abba ya kafin ya riƙo hannun Dr. Umar ɗin ya matsa alamar yana sauraron sa. Dr. Umar ya ɗan cije lips ɗinsa saboda yadda yake jin ransa na suya, amma yana ta dannewa ya ce, "Am dama aure zan yi." Ya ƙarasa magana a rarrabe. Washe baki Abba sosai cikin tsananin farin ciki, kai ka ce an yi masa albishir da gidan aljanna. Sai kaɗa kai yake yi, maganan na cinsa babu damar yi. Dr. Umar ya ɗan yi guntun murmushi yana jin wani iri a ransa yadda ya ga ya yi wa mahaifin nasa ƙarya, sai bai ji daɗi ba. To amma ya zai yi? Dole ya ɗau fansar abin da aka yi masa. Don haka ya ci gaba da faɗin, "Mun yi magana da Sadiq, abban su zai je tambayo mini gidan su yarinyar." Nan ma daɗi ne ya sake kama Abba yana gyaɗa kai. Ya riƙo hannun Dr. Umar ɗin ya riƙe duka biyun yana jijjigawa alamar abin ya ƙayatar da shi ƙwarai kuma yana maraba da hakan. Kallonsa Dr. Umar ya duk tausayin rashin maganar sa yake, amma saboda ya sake kwantar masa da hankali ya saki fuska sosai dan dole. Haka suka kasance a tare, Abba sai murna yake kafin Dr. Umar ya canza topic ɗin zuwa wani zancen, don tuna zancen auren ma ya fara isarsa. Bayan sallar magariba Umar suka sami Abban Sadiq suka sanar masa abin da ke faruwa, shi ma yayi murna ƙwarai da gaske. Don haka ya ce insha Allah zai je gidan su yarinya zuwa gobe da ke tuni Dr. Sadiq ya nemo address ɗin gidan su Amira. A fusace suka shigo falon suna wurgi da jakar hannunsu. Mom da ke kan kujera ta ce, "Ya dai na ganku a haka?" Anti Shafa cikin masifa ta ce, "Wallahi Allah ba zai yiwu ba." Mom ta ce, "Da aka yi mi?" Anti Shafa na zaga falon cikin takaici ta ce, "Tsabar mutuncin nan, tsabar mutumin nan ya raina mana hankali, duk yanda muka taimaka masa akan case ɗin Amira da Umar bai gani ba." Mom ta zaro ido a tsorace ta ce, Wani abin ne ya faru?" Kasa magana Anti Shafa saboda takaici, sai Anti Jamila ce da tun ɗazu take cika take batsewa ta ce, "Saboda shi tantiri ne, wai aurenta ma zai yi." Mom na dafa ƙirjinta ta ce, "Ita wa?" "Amira mana." Anti Shafa ta faɗa kamar ta fashe don haushi. Tafa a hannu momin tana faɗin, "Yau mun haɗu da maiya kaska, ashe har yanzu bata saki kurwarsa ba."
Anti Jamila ta ce, "Wallahi ni dai na gaji Momi, zuwa wannan lokacin duk shegen da ya ce yana son ta da aure, gara a liƙa mata shi mu huta, wannan jaraba har ina?" Momi ta ce, "Ku bar ni da ita, insha Allah wannan shine karo na ƙarshe, dole a aurar da ita, ba zan lamunci shiga hancin da take muku ba." Anti Shafa ta ce, "Shi ma Sagir ɗan da alama sai mun biyo masa ta bayan gida ne, mutum sai ya shegen nacin tsiya kamar bunsuru." Mom ta jawo hannunsu suka zauna kan kujerar, magana ƙasa ƙasa ta ce, "Kun ga yadda nake baza mulki na a gidan nan ko?" Suka girgiza kai. Ta ce, "Kun ga yadda na raba uba da ‘yarsa ko?" Suka sake girgiza kai. Mom ta saki munafukar dariya ta ce, "Don haka kar ku ji komai akan Sagir, ku sa a ranku kamar ya zo hannunku ne, dole cikin ku ya auri ɗaya." Take suka rungume ta cikin jin daɗi, suna ganin ma kamar an yi an gama ne. Mira na bayan labule tana jin su, wasu zafafan hawaye ta share tana tunanin ita kan bata san wace irin rayuwa take ciki ba. Komawa ɗaki ta yi ta zauna tana tunano rayuwarta ta can baya. Wasu abubuwan ta manta, kaɗan take iya tunawa. Za ta iya tuno lokacin da ƙanwar kakarta ta zo akan za ta tafi da ita can garin mamanta Adamawa. Sosai da ta ya ƙeƙasa ƙasa ya ce shi ba za a raba shi da ‘yarsa ba, kuma hankalinsa ba zai kwanta ba idan ba sa tare. Haka ba don taso ba Inna Fure ta haƙura akan za ta dinga zuwa duba ta. Wani zuwa da Inna Fure ta sai ta ga gabaki ɗaya Mira ta lalace kamar ba wacce ta sani ba. A lokacin Inna Fure ta ce dole sai ta tafi da Mira. A wannan lokacin tuni Momi ta juyarwa da Daddy tunaninsa, shi ya sanya ya rufe kunya ya yayyafa wa Inna Furen rashin mutunci, har yana ikirarin kwaɗayi ne yasa ta liƙe wa Miran don kawai ya dinga ba su wani abin. Wannan furuci na Dad ɗin ya ƙona ma Inna Fure rai ƙwarai, hakan ya sanya ta sha alwashin ba za ta sake waiwayar inda suke ba. Idan Mira ce gata nan, idan Mira ce gata nan su jiƙa su sha. To da yake Inna Furen ce ma mai mutunci mai zumuncin, hakan ya sa Mira ta rasa dangin mahaifiya saboda babu mai zuwa inda take, saɓanin lokacin da mamanta ke da rai, har hutu yaran dangin maman suke zuwa wajenta. Yanzu da babu ranta kowa ya juya mata baya. Matse idanunta ta yi ja ta yi tana ayyanawa a ranta da alama guduwa za ta yi ta bar gidan don abubuwan da ake mata ya fara girman kanta. Washe garin ranar kuwa, kamar yadda abban su Sadiq din ya faɗa akan cewa ta kasance da wasu friends ɗinsa biyu suka tafi nemarwa Dr. Umar auren Amira. Lokacin da bai kai ga fita ba, da yake ƙarfe 10 ne na safe yana gida zai ji ana sallama da shi. Zuwa ya inda ake masa sallama yana bin bakin fuskokin da kallo. Bayan sun yi musabaha, Dad ya ce su shigo falon baki mana. Hakan kuwa aka yi, sai da suka zauna sannan abban Sadiq ya gabatar da kansu. Dad ya karɓe su da fara'a sannan ya ce, "Ina jin ku, me ke tafa da ku?" Abban Sadiq ya ce, "Muna roƙon iri ne daga gare ka." Dad ya ce, "Iri kamar wanne?" Abban Sadiq ya ce, "Yarinyar ka Amira muna nema wa ɗanmu Dr. Umar aurenta." Shiru Dad yana duban su da mamaki ya ce, "Amira?" Abban Sadiq ya ce, "Ita dai, Allah ya sa ba a yi mata miji ba." Dan numfasa Dad ya ce, "Ba a yi mata miji ba. Alhamdulillahi." Duka suka amsa da fara'a kafin Abban Sadiq ɗin ya ce, "Da alama insha Allah mun dace." Dan murmushi Dad yana tuno maganganun Mom na jiya akan Mira bin maza take, hakan yasa har kotu aka kai ta akan case ɗin, gashi an kore ta a makaranta. Dad ya ji haushi ƙwarai, don haka tun daren jiya yake tunanin kai Amira can ƙauye aurar da ita, don ba zai iya da wannan abin kunyar ba. Kayi shiru baka ce mana komai ba. Abban Sadiq ya katse masa ɗan guntun tunanin da ya tafi. Dad ya gyara murya ya ce, "Shikenan, amma da sharaɗi." Abban Sadiq ya ce, "To Alhaji Ibrahim, me sharaɗin naka?" Dad ya numfasa kafin ya ce, "Ina son auren su ba zai wuce sati 2 ba." Da fara'a sosai Abban Sadiq ya ce, "In dai wannan ne babu matsala. Insha Allah za a yi komai kafin sati 2n ma." Dad ya ce, "Saboda ba na so a yi komai din na ce kada ya wuce 2 weeks ɗin, ma'ana ba ma buƙatar lefe ko wani kayan al'ada. Abinda Musulunci ya amince da shi za a yi, wato iya sadaki ma ya wadatar, kayan da ya yi niyya kuma idan ta je can sai ya mata a ɗakinta." Shiru wajen ya ɗauka, kowa yana bin Dad da kallon mamaki. Abban Sadiq ne ya ce, To haka ne Alhaji, duk abin da aka faɗa bai saba shari'a ba, amma ba ka ganin kamar zai zame mata abin gori? Ka san mu fa mu maza ne." Dan murmushi Dad ya ce, "Ai tunda abin da na ce haka addini ya tanadar, so no need a yi dogon sharhi a kai." Gabaki ɗaya wajen suka amsa da Masha Allahu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Dad ya furta a nan dai suka yi masa sallama suka tafi. Bayan tafiyar su ne Dad ya iso cikin falon su lokacin Momi tana karyawa. Ya shigo, zama ya yi kawai, bai ce komai ba. Mom ta dube shi ta ce, "Har sun tafi?" Dad ya girgiza kansa ya ce, "Eh, bakin Amira ne." Mom ta zaro idanu sosai cikin mugun furci ta ce, "Wani alkaba irin ta sake jawowa ko?" Girgiza kai Dad yana sake balancing akan kujeran ya ce, "Neman aurenta aka zo yi." Tari Mom ta fara yi da sauri saboda ruwan tea ɗin da ta kurɓa ya sa ta ƙware dalilin jin furcin Dad. Sai da ta natsu kafin ta ce, "Waye yake son auren nata?" Ta faɗa a tsorace kada a ce mata Sagir ne ya yi saurin aiko magabatansa saboda ya ce aurenta zai yi. Cikin rashin damuwa ya ce, "Wani wai Dr. Umar." To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa wani lafiya.